Jama'a masu kallo da bibiyar kafar sadarwa ta Mobile Media Group, kafar da ke yada labarai da shirye-shirye a kafar sadarwa ta zamani. Sunana Ibrahim Kabirjani, kamar yadda aka saba, ni zan jagoranci kawo muku shirin Majalisar Matasa. Shirin Majalisar Matasa shiri ne da yake zaunawa da jajirtattun matasa domin zantawa da su akan mahimman abubuwan da ke taɓa rayuwar matasa a wannan lokacin da muke ciki. A yau shirin namu zai zanta akan makomar ɗalibai bayan wannan yajin aiki da aka ɗauka ana gabatarwa na ASUU. Akan wannan za mu tattauna da mutane ƙwara biyu. Daga hannun dama na akwai Comrade Aliyu Idris Zakari, mai sharhi akan al'amuran da suka shahi ɗalibai da matasa. Daga hannun hagu kuma akwai Muhammad Almashi, shugaban majalisar matasa reshen ƙaramar hukumar Mashi. Ranka daɗe, barka da zuwa. Barka da zuwa.
Mun gode, sannu da zuwa.
Ranka daɗe, akan wannan lokaci da aka ɗauka ana ta gabatar da yajin aiki na ASUU. A yayin da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ɗauki lokaci tana gudanar da wannan yajin aiki, ya kake ganin yajin aikin, makomar ɗalibai a lokacin yajin aikin?
To, a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. So idan aka yi maganar halin da ɗalibai ke ciki ko kuma wani irin yanayi suka faɗa sakamakon yajin aiki da ƙungiyar malaman jami'o'i ke yi da ma wasu ƙungiyoyi waɗanda ba na malaman masu koyawa ba. Saboda ba ƙungiyar malaman jami'o'i kaɗai ke yajin aiki ba. Duk wata ƙungiya wacce ta shahi jami'o'i ko ta masu koyawa da waɗanda ba su koyawa, su ma duk suna cikin wannan yajin aiki.
Duk suna gabatar.
Shi ya sanya abin ya zo ya cunkushe, aka rasa ma yadda za a yi da shi. Idan yau an tunkari wa'annan, gobe sai a tunkari wa'ancan, har yanzu dai an kasa samun wani abu. So abu na farko dai da zan fara yi, jaje zan fara yi musu ɗaliban. Saboda halin da suke ciki gaskiya hali ne wanda ya kamata a ce an masu jaje. Kafin ka yi masu wani komi ya kamata ka masu jaje. Sannan ɗaya daga cikin abubuwan da yake samun su a cikin irin wannan zama da suke yi, na farko akwai ruɗani da suke cikin shi. Shi ruɗani duk wanda yake cikin shi, so ya kamata a jajanta mashi, saboda ba ƙaramar masifa ba ce ba. Ruɗani ina ma nufin shi ne sun rasa yanda za su yi yanzu. Ma'ana shi ne ina za su tunkara a rayuwarsu. Saboda zaman da ake shi ne ana cewa ko yau ko gobe za a iya komawa. Ba komi ne za ka tunkara a rayuwarka ba yanzu. Saboda ko ka tunkare shi ba za ka tunkare shi 100% ba. Saboda so kake yi ko kuma ji kake yi an jima ana iya zama a dawo wannan yajin aiki. Abu na biyu kuma shine akwai matsala ta tattalin arziki na su ɗaliban. Da yawansu ta wannan hanyar karatun ne suke yin sana'o'i a jami'o'in nan ko a makarantunsu. Da wannan ne suke samun wani tallafi daga wani ɓangarora ko iyaye ko yayye ko guardian ko ma dai wasu ne masu ɗaukar ɗawainiyar karatun nasu. Kaga wannan zaman da aka yi yanzu na wata 6, wannan tattalin arzikin nasu ya samu tangarɗo. Baccin wannan karatun nasu ya tsaya. Ba wai kawai da an zo yanzu an yajin aiki kana aji uku, a wata 6n da aka yi har an gama session ƙila, in ka dawo a ce kawai ka shiga aji huɗu. A'a, karatun tsayawa yi wuri ɗaya.
In aka dawo za a dasa daga inda
In aka dawo ɗorawa za a yi daga inda ake. Wannan dalilin tsayawai zai jawo matsala ta tsayawar tunani na karatun. So da yadda kake son ka yi karatun, wata 6 ya yi yawa wanda za ka ji ma ba ka ma sha'awar ma karatun. Baccin wannan matsalai da ake samu, akwai ci gaba da ake samu na yanda mutum yake tsara ma kanshi rayuwa. Dukkan wanda ya shiga makaranta, burin shi a ce yau ya gama wannan makarantai. Idan kana ɗaukar darasi wanda a wata shekara 4 ake yi ana gama shi, ko shekara 5 ko 3 ko ma dai nawa ne. So da ka shiga za ka fara tunanin cewa idan Allah ya sa na gama karatun nan zuwa lokaci kaza, zan yi kaza, zan ɗora kaza. Wannan yana ɗaya daga cikin Halin da ko kuma damuwar da ke damun ɗalibai. Baccin wannan, akwai matsala ta rashin aikin yi. Akwai wa'anda suka gama karatun nan, amma me ba a riga aka yi mobilizing nasu domin zuwa su yi bautar ƙasa ba, wadda a dokar ƙasa Najeriya, duk wanda ya gama karatun jami'a, to akwai national service da yake zuwa yi na shekara ɗaya a dokar Najeriya. Sai wanda ya gama wannan shekara ɗayan ne yana bauta ma ƙasa, sannan za a ba shi certificate. Wannan certificate ɗin a lokacin ne a gwamnatance karatun da ya, ko in ce digirin da ya, za ta mashi amfani. Akwai waɗanda sun gama jarabawa, amma waɗanda za su haɗa sakamakon, sai an haɗa sakamakon ne sannan za a hiddo sunan kan cewa baka da wani problem, ka gama, sannan ka je kai wannan service ɗin. To wa'annan wanda za su haɗa wannan abin sun tafi yajin aiki. Ko ka fahimce ni wai? Akwai waɗanda sun sa kuɗinsu, sun yi registration, amma session ɗin bai ma fara ba. Idan yanzu aka dawo, ina mai tabbatar maka da cewa ba kowane malami ne zai iya dawowa ya koya abin da ya kamata ba. To wannan su ne kaɗan daga cikin wasu matsaloli wanda suka addabi ɗalibai, wanda idan ba a sake ba, akwai wanda in matsaloli suke mai yawa zai iya bin wata hanya ta ya rage tension. Irin wannan na sa wasu shiga shaye-shaye, wasu shiga wasu hulɗoɗi na banza, wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, Ubangiji Allah ya kiyaye. To alhamdulillahi, Malam Ali, mun gode sosai da wannan bayanai da kai dangane da wannan lamari. Malam Muhammadu, gare ka, wace shawara gare ka ko jan hankali ga iyaye da su kansu ɗalibai dangane da wannan lamari da Malam Ali ya yi magana kan shi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni dai babbar shawarar da zan ba ɗalibai ko iyayen ɗalibai game da ita wannan matsala ta ASUU strike shine, kowa ya sani zama waje guda for almost 6 months is not easy. So idan wani ɗalibin mai zurfin hankali ne kuma mai tunani, yana iya haƙuri ya daɗe da irin zama irin wannan. Kusan kowa riga sani zama hakanan ba abin da kake yi yakan kawo abubuwa da yawa. A lot of irin mental health na student ɗin zai iya zama affected. Ba kowa bane ba, kila wani yanayin, kamar yadda dan uwana ya magana, kila lokacin da ɗalibi yake karatu yana da wanda ke tallafa mai yake gudanar da rayuwar shi successfully. So amma a lokacin da aka ce yau ana yajin aiki tsawo har na wata 6, kila ba ma a sani ba, ba mu fata, Allah Ubangiji ya kiyaye, abin na iya wuce wata 6. So a ce tsawon wannan lokacin ɗalibi wanda ke bashi wannan tallafin, maybe sanadiyar daman karatun ne yake bashi tallafi. So daga lokacin da aka ce kila babu wannan karatun, ana ta fama yajin aikin nan tsawon wannan watanni, kila babu wani abu da ke shigo ma ɗalibi. So ina ga sauran rayuwar shi, ya zai ta gudanar da ita? Dama yana samu ne kila ana ɗan tallafa mai sanadiyar karatun yake tafiyar da rayuwar shi. Kila idan Allah ya sanya ya gama successfully, Allah ya dan kawo abin yi, sai a samu a ci gaba da dogaro da kai. To yanzu komi ya tsaya. Idan wannan da wannan zurfin hankali da kuma tunanin na yanda za a yi haƙurin zuciyar shi ya ci gaba da rayuwa ba tare da wani negative vices ba, wani bai da shi. So ɗalibai da za su iya engaging kansu cikin a lot of negative vices, wa'insu suna iya kama shaye-shaye within wannan period din, wanda bai taɓa yi ba. Wallahi within wannan short period of time da kake magani yana iya fara tsunduma cikin shaye-shaye. Wannan yana iya fara yan ɗauke-ɗauke saboda maybe kila economic wannan ɗin shi, status shi. To ire-iren wa'annan abubuwan suna da yawa wa'anda shi wannan yajin aiki zai jawo. So kiran da nake yi ga ɗalibai da kuma iyayen ɗalibai shine akan irin gaba irin wannan, instead of a kyala ɗalibai su zanna zaman haka nan na irin wannan dogon lokacin, daga inda aka samu, ba fata muke ba, daga inda aka samu irin haka, kamata ya a ba ɗaliban shawara, kai ko da ba yajin aiki bane ko hutu ne yara suka dawo gida. Abin da nake kira ga ɗalibai ko kuma su iyayensu shine a kokari a engaging wa'annan yaran ɗalibai din su kasance suna da wani abin yi maimakon zaman gida haka nan. Idan Allah ya sanya ɗalibi ya kasance yana da wani abin yi, kila tana iya, we have a lot of abubuwa yanzu da ake bukata, ba kamar yanzu wannan zamanin da muka riski kanmu in technologies, in a lot of skills ga suna wanda maybe suke bukatar wa'anda za su yi harnessing nasu. Akwai kila ko da ba skills ba ko kuma maybe bangare na technology ba, kila as ɗalibi, kila for instance kila kana koyan harka ce ta kila yanda ake gyaran motoci a jami'a. Yanzu strike, why not ba za ka koma ka je ka koyi aikin practically ba? Za ka je ka Shiga internship, ka samu ka je ka zama as intern, ka je ka ƙara ƙwarewa kan harka abin da kake koyo din. Kila kana koyan harkar koyarwa ne, za ka iya kai engaging kanka a harkar koyarwa within wannan period of time din, sai ka kai covering a lot of time, kana experiencing harka abin da idan ka gama karatun shine zaka dawo ka ci gaba da aiki akan shi. So wannan gaskiya shine shawarar da nake kira ga iyayen ɗalibai da kuma su kansu ɗaliban, shine maimakon zama haka irin wannan lokacin, a yi ƙoƙari a engaging ɗaliban. Akwai a lot of abubuwa da akwai, wallahi tallahi, wa'anda da yawa within wannan time din idan suka engaging kansu ga koyan sana'o'i, za ka ga wani ƙarshe in ya ma gama karatun, ƙarshe zai je ya aje karatun nashi ne. Kamar gashi nan ana ba mu misalansa a Kano, sai dai mutum ya je ya aje takardun karatun nashi, zai ci gaba da dogaro da wannan sana'ar da ya koya wajen irin wannan time din. So wannan shine shawara ta.
Malam Muhammadu, mun gode sosai da wannan shawara da ka bawa ɗalibai da iyayen ɗalibai. Malam Ali, mun dawo gare ka. Wannan yajin aiki da ya ɗauki lokaci ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, a ganin ka sakacin gwamnatin tarayya ne ko su malaman jami'o'in ne da suka nuna halin ko in kula akan karatun ƙasar baki ɗaya?
To alhamdulillah, duka maganganun da kai guda biyu, ta farko sakacin gwamnati ne ko malaman jami'o'in ne ke da matsala. To ina mai tabbatar maka da cewa akwai sakacin gwamnati. Sannan ina mai tabbatar maka da cewa akwai halayya wadda ta malaman jami'o'in wanda suka nuna, wanda ya sanya har matsalar ta kai ga yanzu. Sakacin gwamnati shine, ina so ka sani cewa in aka ce gwamnati, to ita ce ta yadda za ta yi wannan gwamnati. Babu gwamnatin da aka ce ko da tsiya ko da arziki dole dole sai ta yi. Duk wanda aka kira shi da gwamnati, to sa kan shi ya cikin hidima kuma cewa zai iya. Ciki akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce, wanda ba sai mun lissafo su ba, ya kamata a ce ya san cewa zai tunkare su, shi ya sanya har ya hito ya ce a zaɓe shi ko yana so ya shiga cikin shugabanci ya zama shugaba shi ma. A ciki akwai ilimin nan. Saboda menene har na kawo wa ilimi ciki? Ilimi shine ginshiƙin da kowa yake buƙata domin ya zama mutum a rayuwar duniya. Sannan ya zama yana sa ran samun rayuwar lahira. Saboda he da ilimi ne can nan zai zannu. Kuma in babu ilimin, ya zaka ba Allah san ɗin ma ba zai zannu ba a lahira in an je ai. So ilimin nan da shi ne ƙasa ke samun ci gaba. Da ilimin nan ne ƙasa ke samun zaman lafiya. Da ilimin nan ne ƙasa ke samun tagomashi na tattalin arziki. Mun sani, ba sai mun buɗe wasu maganganun ba. A yanzu halayyar da gwamnatin Najeriya ta nuna a cikin wannan yajin aikin, wanda kawai gashi nan ana yi, ita kanta in ka tambayi gwamnatin za su hito, ba za ka ji suna yin wasu maganganu wanda suna abin yana damun su ba. Ka fahimce ni wai? So kaga wannan sakaci ne na gwamnati kenan ai. Ya kamata a ce tuntuni an yi maganin matsalar yajin aiki. Wannan yajin aikin ya kawo ma Najeriya ja baya wurin komi. Security ya shahe shi saboda tashe-tashen hankulan da ke akwai. Duk wanda bai da ilimi, yawancin su marasa ilimi ne ai. Ya kamata a ce an ba ilimi ƙarfi. Sannan yawanci za ka ga mutane ba san abin da suke ba. Yanzu technology ɗin nan dole sai mai ilimi ke yin shi. Ai an ci gaba sosai saboda technology, amma mu Najeriya ilimin ne shine yake koma baya. Kaga gwamnati ya kamata a ce ta san cewa wannan haƙƙin ta ne. Saving ƙasai daga nan zuwa wasu shekaru daban. Sannan ilimin ma babu quality ɗin shi, saboda ba su yi sa kuɗi cikin shi ba, aka samu kayan aiki na zamani wanda zai kawo wannan abun. Ina son gwamnati ta san cewa akwai sakacinta, sannan kuma da tsoron Allah kan cewa wannan yana cikin responsibility ɗin leadership, hangen nesa da kuma maganin current situation da ake ciki. Baccin wannan, su malaman jami'o'i ya kamata su san cewa, zan yi amfani da kalmar Turanci wanda yake cewa "There is no single problem with a single solution." Babu matsalar da take da a ce solution ɗinta ɗaya ne kaɗai. So malaman jami'o'i su sani abin da suke ƙoƙarin ganin fighting right ɗinsu, haƙoƙinsu da a ci gaba da jami'o'i, su san cewa ba wa hanyar yajin aiki kaɗai ne za a iya samun wannan abubuwan ba. Sun nace da yajin aiki. Yajin aikin nan yana destroying ɗalibai, yana destroying Najeriya. To ta ji tsoron Allah, su ma su tsaya su san cewa tunda wannan abin an buga, an buga, an buga, abin nan bai yiwuwa. Mutanen da mun san mutanen da daga yajin aiki sun bar karatu kenan wallahi. Mun san mutanen da daga yajin aiki suka fara shaye-shaye. Mun san mutanen da daga yajin aiki suka zamanto cewa ba su da future, amma da suna da future. To su ankare da wannan abin. 'Ya'yan talakawa su ne cikin wannan problem ɗin. Duk maganar da suke yanzu, 'ya'yan waɗanda suke rigima da su ba Najeriya ma suke karatu ba wallahi. In ma Najeriya suke yi, jami'o'in kuɗi suke yi da su. Wasu ma so su sani cewa 'ya'yan talaka ne ke.
Ke yin jami'o'in nan, sannan wa'anda ake bata ma fice 'ya'yan talaka ne.
To, alhamdulillah, Malam Ali, mun gode sosai. Daga ƙarshe, duk da lokaci ya ɗaga mana hannu, Malam Muhammadu, na dawo gare ka. Wani sako gare ka ga gwamnatin tarayya da kuma su wannan malaman jami'o'i?
To, alhamdulillah. Kirana ga gwamnati da kuma su ƙungiyar malaman jami'o'i, wato ASUU, shine wannan problem ne kowa ya riga ya san akwai shi. Misali, ba su 'yan ƙungiyar ASUU kaɗai ba ne ba, tunda ba su kaɗai ba ne ma'aikata a Najeriya ba, so ba su kaɗai ba ne ba ma'aikatan da suke da demands ga gwamnati ba. So ya kamata su ta ɓangaren su su ɗan yi ƙoƙari wajen sassauta bukatunsu kenan, demand nasu, bukatunsu daga gwamnati. Su kuma ta ɓangaren gwamnati, kiran da zan yi shine gwamnati ya kamata ta yi ƙoƙarin cika, idan aka diba yanayin condition na aiki a Najeriya da kuma kila other countries haka, neighboring countries da muke da su, ko kuma other developed countries, zaka ga gaskiya abin ai kuka ne. So ta ɓangaren gwamnati, gaskiya kiran da zan yi shine ya kamata gwamnati ta ƙoƙari ta gyara wato ainihin condition na aiki, ba wai na malaman jami'a kaɗai ba, a'a, na duka har da other sectors. Ga likitoci na ga su ma duka just last week kenan suna magana, su ma suna gab da tafiya yajin aikin nan. So ba malaman makaranta kaɗai bane yake da matsaloli ba. So ya kamata gwamnati ta diba, ya kamata a yi abin da ya kamata, saboda in ka diba ga yadda ake unnecessary expenditures da kuɗin gwamnati, zaka ji ko da shi ana cewa babu kuɗi, babu kuɗi a gwamnati, amma kuma in ka diba za ga wani wurin sai ga an yi wata abin da kai dai Allah da ya kiyaye kawai, ba sai an yi magana kan shi tunda ba kan wannan muke magana ba.
Alhamdulillah.
So kiran da muke yi shine su ta bangaren ASUU su sassauta bukatun su, tunda ba su kaɗai bane ba. Su kuma ta bangaren gwamnati su kokari su gyara condition na service na duka sauran wannan. Inda in ka diba za a ga su kansu ma'aikatan gwamnati, jami'an gwamnatin, ya kuɗin da suke kashewa suke ɗaukar ɗawainiyar karatun 'ya'yansu a ƙasashen Turai, za ka ga idan aka compare su kansu, aka ce masu shin yanzu nan ya za a yi da kuɗin da suke ba malaman jami'a su ci gaba da wannan universities ɗin, za ka ga abun ba wannan ba abun hankali bane. So ya kamata dai kowa ya kokari da Allah a haɗu, saboda irin problems da ɗalibai suke fuskanta sanadiyar irin wannan yajin aikin, a kokari a haɗu a hiddo maslaha against next time. Kuma against next time, idan da ba fata muke ba, ko da Allah ya sanya misali su 'yan ASUU sun ƙara kasancewa cikin wannan condition na kila wani bukatunsu da gwamnati bata biya masu ba, maimakon yajin aiki, why not as academicians su kokari su cracking brain nasu, su hiddo wayansu hanyoyin da za su yi requesting demand, su miƙa ma gwamnati demand nasu? Ba wai dole sai ta strike ba, saboda strike ɗin Allah ya sani, kowa ya sani, ba mai jin daɗin shi. Su ta bangaren jami'an gwamnati ba su jin daɗin shi, ta bangaren ASUU ba su jin daɗin shi, ɗalibai da iyayen ɗalibai ba mai jin daɗin shi. So da wannan ne muke closing. Allah Ubangiji ya kawo mana mahita.
Mun gode sosai da wannan jawabi da kuka yi dangane da matsalolin da ɗalibai suke fuskanta akan matsalar yajin aiki. A nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Majalisar Matasa tare da Comrade Aliyu Idris Zakari, mai sharhi akan al'amuran ɗalibai da matasa baki ɗaya. Sai kuma ɗaya daga cikin shugaban Majalisar Matasa ta ƙasa reshen ƙaramar hukumar Mashi, Malam Muhammadu Almashi. Mun gode sosai. Mun gode.
Thank you so much.
Kar ku manta, za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta, Facebook Mobile Media Crew, ko kuma shafinmu na yanar gizo www.mobilemediacrew.com. Ni Ibrahim Kabir Jani na ce mu zama lafiya.